Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wanda Hassana Abdullahi Hunkuyi ta wallafa. A can gidan Hajiya Bara'atu akwai wani ɗaki da suke kira da ɗakin azaba. Izzatu ce a ciki, ta buɗe idanuwanta da ƙyar, ta ga wasu gizagizai haɗi da yana-yana sun haɗu sun samar da wata ƙwarya-ƙwaryar gajimare. Ta ƙyafta idanuwanta da suka yi mata nauyi. Take ta ga haske kamar yanzu ne gari ya waye. Kwance take rigingine bisa wani ƙaton gadon ƙarfe, fuskarta yana kallon sama, yayin da ta ji kamar ana kwaɗa mata guduma a ka. Nan take ta tuno a inda take, wato gidan Hajiya Bara'atu. Ta yunƙura za ta tashi, sai ta ji ƙafarta a ɗaure da wata murtukekiyar igiya an haɗa ta da gado. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ciwo yake yi mata. Ta saki nan nauyar ajiyar zuciya, ta yi jarumtar tashi zaune, haɗi da buɗe idanuwanta sosai. Sai ta ga ba a falon Hajiya Bara'atun take ba, nan ya fi kama da boys quarters. Ta tambayi kanta, me yasa na kawo kaina ga halaka? O ni Izzatu, yau na shiga uku, na taka sawun ɓarawo. Wai ma me ya saka ni bin tafarkin shaiɗan? Me ya kai ni shiga ayarin masu shashanci da mata? Da na fi gargaɗi da nasihar mahaifiyata, da tuntuni na yi aure na, da tuni ina da ‘ya'yana. Ai in dai baki faɗi gaskiya ba, to sai dai ki haifi ‘ya'yan a kiyama, cewar Hajiya Bara'atu. Sami Izzatu bata san maganar da take yi a zuci ta fito fili ba. Hajiya Bara'atu ta durƙusa a kusa da ita, ta taska mata mari. Ta ce, baki azabtu ba har yanzu, azabar da ake gana miki bai shige ki ba, to yau kuwa za ki ɗanɗana kuɗarki. Amma kuma idan kika yi wa kanki ƙiyamar laili kika faɗa min inda kika ajiye kayan Surayya Mustapha, to zan ‘yanta ki, wataƙila ma ki zamo ɗaya daga cikin ‘yan gatana. Hawaye ne ya gama gangarowa Izzatu a kunci, ta cije leɓanta haɗe da girgiza kai, tana ji a jikinta ko da za a yi kulin kubura da ita ba za ta yi gegen faɗa musu cewa kayan Surayya Mustapha yana gidan Ramla ba. Dan bata san abin da za su yi wa Ramlan ba. Cikin alamun gajiya Izzatu ke faɗin, na rantse ban san komai game da Surayya Mustapha ba, balle kayanta. Sunan dai ɗakin mu ɗaya ne, amma kusan zaman 'yan murna muke yi, kowa da inda ya sa gabansa. Hajiya Bara'atu ta kalli Izzatu a ɗage, san ba su faɗa mata sun san ta ba da wasiƙa ajiye wa Surayya ba. Ba su sanar da ita cewa wasiƙa tana hannunsu ba. Izzatu bata san cewa sun san kayan Surayya na wajenta ba, ƙila shi yasa ta kafe akan babu komai na Surayya a wajenta. Hajiya Bara'atu ta samu kujerar roba ta zauna tana fuskantar Izzatu ta ce, kin san ƙarya kala-kala ne, to gara ki faɗi baƙar ƙarya, domin farar ƙarya kan sa a harbo jirgin maƙaryaci da sauri, kuma ba za ki taɓa layance min ba. Izzatu ta fashe da kuka ta ce, wallahi babu ƙarya a dukkan abin da na faɗa muku. Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Kin san Allah, wallahi ba ni da tausayi ko na ɗigon ƙwayar zarra. Abin da aka yi miki zuwa gidana ba komai ba ne idan aka kwatanta da abin da na yi miki tanadi yanzu. Don wallahi sai na shayar da ke maɗaukakin mamaki. Ina kika kai kayan Surayya Mustapha? Don darajar iyaye da kakanni ki yi haƙuri, wallahi ban san komai game da Surayya Mustapha ba, inda na sani kwaran kwatsada na faɗa miki. Hajiya Bara'atu ta miƙe a fusace, ta isa ga soket ɗin jikin bango. Ta jona dutsen guga, ‘yan mintoci kaɗan ya ɗauki zafi sosai. A kusa da ita akwai wata ‘'yar roba mai ɗan faɗi. A cikin robar kuma akwai ruwa. Sai ta saka dutsen gugar a ciki, ji kake cu, sai ta fiddo da shi yana tururi. Ruwan kansa tururi yake yi, ta nufo Izzatu da dutsen gadan-gadan. Izzatu ta tashi da sauri tana makyarkyata, wayyo Hajiya, don Allah ki yi min rai, babu kyau azabtar da bawa da wuta, Allah ne kaɗai mai ikon yin haka. Hakan da ta faɗa sai ya sake tunzura Hajiyar. To ko ki faɗi gaskiya ko kuma in ɗora miki wannan dutsen a kyakkyawar fuskarki ta yadda mutane za su kasa gane ki. Kin ga batun kwalisa da kwalliya ta ƙare ko? Ta ajiye dutsen gugar a ƙasa, ta isa gaban Izzatu ta wanka mata mari. Ta ce, za ki faɗi gaskiyar ko a'a? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da zan yi miki. Wallahi tallahi idan baki faɗi inda kika ɓoye kayan Surayya Mustapha ba, sai na goge miki fuskarki da dutsen gugar nan kamar yadda ake goge kaya. Ta wance kalar da Izzatu ta koma ta ɗauki dutsen gugar ta sake nufo Izzatu gadan-gadan. Da Izzatu ta tabbatar lallai babu shakka idan bata faɗi inda kayan suke ba, Hajiya za ta iya sanya mata dutsen a fuska, don tun zuwanta gidan ta fuskanci Hajiyar nan ba ta da imani, ba ta da tausayi. Ai kuwa ba ta yi aune ba, ta ji hucin zafin wuta a kuncinta, cikin kiɗima take faɗin, dakata ki ji Hajiya.
Hajiya ta ce, "Yauwa, ko kefa, ai gara ki jefar da ƙwallon mangwaro ki huta da ƙuda. Muddin kika faɗi inda kika ɓoye kayan Sarayya kin sha a wajena, ko da yake ba zan ce 100% kika sha ba. Har sai mun je mun ɗauko kayan." Nan take ta kwatanta mata gidan Ramla. Bayan ta gama sai Hajiya ta isa gaban socket ɗin ta kashe tare da zare wayar dutsen gugan ta ce, "Zan aika a ɗauko min kayan, idan sun dawo to sai a kwance ki ki kama gabanki. Idan kin so kuma ki ci gaba da shiga sharo ba shanu." Hajiya Bara'atu ƙasar gumar muguwa ce, mara ɗigon imani balle tausayi. Idan ta aikata wani ta'addancin za ka rantse da Allah ba mace ce ta aikata ba. Ko da yake an ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Wataƙila hakan ce ta sa Hajiya Bara'atu ta iya salo-salo da horar da mai laifi don samun bayanin da take nema, saboda an ce ta taɓa yin saurayi soja kafin su rabu da juna. Ya sha gasa ta da azabtar da ita da nau'ikan horo. Shi ya sa ta gwanance a fagen iya horar da dukkan wanda ya rashin nasarar shiga huruminta. A can birnin tarayya Abuja, motar su Hadiza ce ta yi fakin a babban katafaren ɗakin taro. Daga inda suka yi fakin suna iya jiyo sautin kiɗe-kiɗen da ke tashi a cikin wurin. Cikin yaruka huɗu, wato Hausa, Ibo, Yoruba da kuma Turanci. Wannan alama ce da ke nuna taron na gamayyar yaruka ne. To amma abin da zai baka mamaki ko ya ɗaure maka kai shine babu namiji ko ɗaya a harabar wajen taron. Wannan ne dalilin da ya sa mai jama'a da Ado Gombe suka yi basajan ɓadda kama. Hadiza da ke zaune a mazaunin direba ta juyo ta kalli Ado Gombe ta ce, "To Adamansi, a fito haka nan mana. Koko duk yangar ce?" Ado Gombe ya yi tsaki haɗi da zame gwargwaron da ya kifa ya ce, "Wash kaina, gaskiya mata kuna aiki. Wannan uban gwaggwaron da wuya idan bai saukar min da matsanancin ciwon kai ba." Mai jama'a da ya koma Jumansi ya ce, "Ai ni ba gwargwaron ne damuwata ba. Sai na hular gashin da na ɗora bisa kaina, kun san Allah har wani caccaka ta yake yi a tsakiyar kai, sannan ban san yadda za a yi na iya fitowa har in taka zuwa ɗakin fatin da wannan takalmin da ke kafata ba." Hadiza tuntsirewa ta yi da dariya tana ci gaba da faɗin, "Gayu dole, ai ba duka abin da mace ta iya namiji zai iya ba." Mai jama'a ya watsa mata harara ya ce, "Dole ki mana dariyar mugunta mana, wallahi ki ba a sannu. Wannan kumbar zaƙo-zaƙo da kika kai mu aka saka mana zan karta miki a fuskarki." Hadiza ta rufe baki tana mai ci gaba da tikar dariya, cikin dariyar take faɗin, "Fatan dai kun haddace salo-salon da na koya muku ko? Idan akwai wanda ya manta ku faɗa min don kada mu shiga a harbo jirgin ku. Kun dai ji bayanin da aka yi mana, wannan fati ne na mata zalla, maza ba su da hurumin halarta." Suna nan cikin mota suna ƙara atisaye. Hadiza na kwafkwafar su haɗi da gyara musu inda suka yi kuskure a kwalliyarsu. Wasu ayarin 'yan mata masu kusan shekaru 18 zuwa 20 suka wuce cikin shigar alfarma. Sannan wani abin da ya ɗaure kansu Ado Gombe shine anko suka yi mutum bibbiyu, akwai masu leshi, masu atamfa, sai masu doguwar riga na shadda, kuma a bibbiyu suke tafiya, wato kowace ta riƙe ƙawarta. Mai jama'a ya mai da kallonsa cikin mota ya ce, "Sun yi ta'adin kuɗi a jikunansu fa, to wai ma ina ƙananan yara irin haka suke samun mahaukatan kuɗaɗe waɗanda suke kashewa kansu har haka? Da kun lura da kowace daga cikinsu za ku ga zinare ne a wuyanta da hannu da ƙafa." Ado Adamu Gombe ya ce, "Me yasa za ka yi tambayar inda suke samun kuɗi bayan ka san komai? Kawai suna samu ne a wajen shiga momi ɗinsu." Hadiza ta yi gyaran murya ta ce, "Kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ana ta ihu." Ya ce, "Kanku ake ji, ni wanka na nake yi." Duk suka juyo suka kalle ta, sai suka ga ta fiddo da sarƙar ta ɗaura a ƙafarta. Sannan ta maƙala zoben zinare a yatsar ƙafa, ta feshe jikinta da wani haɗaɗɗen turare. Ta gyara fuskarta, ta saba jaka haɗi da fitowa daga cikin motar ta ce, "Na yi harama. To amma kuma na yi wani tunani yanzu, kun ga dai ba gayyatar mu aka yi zuwa fatin nan ba, babu mamaki akwai shaidar shiga ɗakin fatin, amma dabarar da za mu yi shine kun ga bibbiyu suke shiga, kowace da ƙawarta. Ke Adamansi, ke da Jumansi za ku riƙe hannun juna ku shiga a matsayin ƙawayen juna ne, tare kuka zo. Ni kuma daga baya zan zo na shiga ko kuma in riga ku shiga, idan sun tsare ni a ƙofar shiga na san amsar da zan ba su." Mai jama'a ya harare ta ya ce, "Yanzu ba za mu iya shiga tare ba? To ta yaya za mu iya gane Sajida a cikin cincirin matan nan? Mu gwada shiga mu ukun mu gani mana." Nan suka ɗunguma su ukun suna tafiyar tatata don ji suka yi kamar takalman da suka saka za su kayar da su ne. Kafin suka isa bakin ƙofar Hadiza ta ce, "Kun san fa ko mun shiga rabuwa za mu yi. Ni zan kutsa cikin mata ne in lalubo Sajida. Sai ku riƙe wayarku a hannu ta yanda idan saƙona ya shigo za ku gani da wuri. Ba zan yarda mu yi ido huɗu da Sajida ba don ta san ni. Ganina a nan wajen zai sa ta fahimci wani abu. Don haka Adamansi ko Jumansi Wani zai takure ta a matsayin sabuwar ƙawa. Sun shiga salin alin babu tambaya ko hantara, to daga nan ne suka rabu. Ado da mai jama'a suka zauna a kujera ɗaya, ita kuma Hadiza ta shiga cikin mata. A lokacin ana ta cashewa da sautin kiɗan Yarbawa, kusan Yarbawa ne a dandamalin suke tiƙar rawa. Bayan 'yan mintuna kiɗa ya sauya zuwa ga Hausa, a nan ma kusan Hausawa ne suka cashe da waƙar Hamisu Breaker a waƙarsa ta Jarumar Mata. Daga nan sai waƙar Ibo, Inyamurai sun cashe su ma. A ƙarshe sai aka saka kiɗan Turawa, to a nan ne kowa da kowa ya shiga fagen, sai ɗaiɗaikun da ke zaune kan kujeru suna rausaya alamar daɗin kiɗan yana ratsa su. A wani teburi mai zagaye da kujeru huɗu, Hadiza ta hango Sajida zaune ta ƙura wa dandamalin rawar idanu. Hadiza ta tura musu saƙo cewa ku duba bayan ku ta ɓangaren dama. A kujerar tsakiya za ku ga Sajida zaune ita kaɗai, tana sanye da riga da siket, wato shigar Turawa. Za ku ga kanta babu ɗan kwali, sai kimin gashi irin naku. Ko da suka waiga kuwa sai suka yi arba da Sajida tana ta taunar cingam, suka kalli ɓangaren da Hadiza take, suka yi mata alamar da za ta sani da hannu. Mai jama'a ya taka a hankali ya isa teburin da Sajida ke zaune, ya ja kujera ya zauna ba tare da ta san ya zo wajen ba har sai da ya ce, "Zaman ki ke kaɗai bai dace a irin wannan yanayin na ranar bikin masoya ba." Sajida ta juyo don ganin mai wannan zazzakar muryar ta ce, "Ai kuwa ba ni kaɗai ba ce, kin ga ƙawarta wacan tana ta faman teƙar rawa." "Ah, to ke me yasa baki shiga ba? Ai yau ba ranar zaman kurame ba ne, rana ce ta masoya, rana ce ta zagayowar kafuwar wannan ƙungiya. Me yasa zaki zauna shiru? Da zaki bani dama, da kin ɗan san min lokacinki da na ƙawarki sai mu ɗan taka rawa. Dan kin san bikin ranar masoya daga shekara sai shekara. Mai rabon ganin baɗi ne zai ƙara halartar wurin nan." Sajida ta kuma yin murmushi har da ɗaukan kofin da ke gabanta wanda yake shaƙe da barasa ta ce, "Kin faye zaƙin murya da daɗin baki, menene sunanki?" Mai jama'a ya ce, "Na gode da fasa min kai da kika yi ƙwawalle, wallahi ban san ina da zaƙin murya ba. Well, sunana Jummansi, idan ba za ki damu ba, so nake in yi juyin mulki amma na ƙawance, ki share ƙawarki, ki zo mu dasa sabon shafin ƙawance, da yardar Allah ba za ki yi da na sani ba, me kika gani?" Sajida ta gyaɗa kai haɗi da kallon mai jama'a ta ce, "To ƙawarki kuma fa?" Mai jama'a ya sake shaƙe murya ya ce, "Maganar gaskiya ba ni da ƙawa a nan wurin, ko in ce zuwa na wurin nan yana da ma'anoni da dama. Babbar dalilin da ya kawo ni wurin nan shine don in samu ƙawa, ƙawar rufin asiri ba wai fallashashiya ba." Bai yawo ne ba ya ga Sajida ta miƙe haɗi da riƙo hannunsa zuwa dandamalin rawa. Saura kaɗan ya ƙwace hannunsa. Sai ya tuna cewa ashe fatsa ya watsa a cikin teku, yana burin ganin ya kama babbar kifi, kawai sai ya zama raƙumi da akala. Sun kai kusan minti 5 suna teƙar rawa sannan suka tsaya don hutawa. To daga nan ne su Sajida suka dawo mazauninsu, tun kafin su zauna wayar mai jama'a ta yi ƙara, ya ɗauka yana ɗan murmushi. Babu wani maganar kirki da ya yi sai ya ce baya ji, shi yasa suka fito waje shi da Sajida. A nan suka ga kujerun roba suka zauna a waje. "Na gode da ɗebe kewar da kika taya ni. Kai gaskiya kin iya rawa da waƙa. Shin a ina kika koyo?" Cewar Jumansi. "Haba dai, ban son ziga fa, wani rawa da waƙa na iya? To ko ma dai na iya ban kai ki ba." Mai jama'a ya ce, "Kin wuce ni mana. Hala sunan ki Zabiya ko?" Sajida ta kwashe da dariya ta ce, "Dai na kira na Zabiya, ki ce kina son sanin sunana kawai. Menene na ɗan waken zagaye? Yau wa 'yar gari ashe kin harbo jirgi na. To yaya sunan gimbiyar tawa?" "Sunana Sajida, zaki iya kirana da Sajisco." "Wow, lallai sunan 'yan gayu kike da shi. Sunan kuma ya dace da mai shi. Hala a nan Abuja kike zaune?" Sajida ta tauna cingam ɗinta ya yi ƙara sannan ta ce, "Rufa min asiri. A garin gwamna nake zaune, a Kaduna wajen ina?" Nan take ta ba shi cikakken adireshin ta, shi ma gogon naku sai ya ta karkare ya kandamo mata ƙarya, ya ce, "Ikon Allah kenan, kin ga kuwa ina yawan zuwa ɓangaren ku. Namban gidan da nake zuwa shine 123, kefa? Mecece nambar gidanki?" Ta ce masa 143. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Zuwa can Sajida ta yanke shirin da faɗin, "Kin zo da mota ne?" Gaban mai jama'a ne ya buga. Kada ya ce ya zo da mota ta dafe masa. Su kuwa a tsarin su ba a nan suke so su kama Sajida ba sai ta koma Kaduna. Idan kuma ya ce bai zo da mota ba za ta raina masa aji ne, kila ma ta harbo jirgin su. Kawai sai ya fiddo da mabuɗin mota yana karkarwa haɗi da faɗin, "Kin ga zahiri.
Yauwa, to zo mu je mu yi hirar mu a cikin mota, kada ƙawata ta same mu a nan. Ba na so ta ɓata min nishaɗin da kika saka ni. Mai jama'a ya ma rasa abin da zai ce, sai kawai ya miƙe ta biyo shi a baya har zuwa inda suka faka motar su. Ya buɗe motar suka shiga, amma ba su rufe ba. Duk sai ya ji wani iri babu daɗi. Take nadamar ɓadda kaman da ya ta rufe shi. A cikin ransa ya ce, kawai don muna son kama mai laifi sai kuma mu saɓa wa Allah, astaghfirullah wa atubu ilai. Kina da wajen kwana ne a Abuja ko kuwa a hotel zaki kwana? Idan babu damuwa ki biyo ni mu je masauki na mana, ko da yake na ga kamar ke sabuwar hannu ce sai wani kakkaucewa kike yi. Sajida ta faɗa tana kallon mai jama'a. Takaici ne ya kusa nakasa mai jama'a, shi yasa nan take ya ƙirƙiro uzurin ƙarya ya ce, zan so a ce mun je na ga masaukinki, amma ki yi min afuwa, hakan ba zai samu ba, dan tare muke da mai gidana a masaukinsa. Ƙarya na yi, zan je gidan ƙawata, amma ki bari za mu haɗu a Kaduna. Sai ta kyalkyale da dariya ta ce, lallai mata suna tsula tsiyarsu, yanzu dama Jamsi kina da miji amma ya barki kika fito sharholiya? Ko da yake babu mamaki, shi ma yana can nasa wajen holewar. Kin ganni nan ni da aure mun yi hannun riga, to amma ban rantse ba, kila a samu goguwar sauyin ra'ayin tsanar maza da halayensu da ya lulluɓe min zuciyata. Nan gaba kila in iya rintse idanu in yi auren. Mai jama'a ya watsa mata harara, amma a fili dariya yayi yana faɗin, ke dai ki bari sai mun haɗu a Kaduna, sai in kwance miki jakar labari na. Nan suka yi sallama, Sajida ta koma cikin ɗakin fatan, sai dai dukkan abin da ke faruwa idan su Hadiza suna ta yi masa dariya. Da suka ga Sajida ta koma ciki sai suka fito daga maɓoyarsu inda suka iske mai jama'a yana ta zabga tsaki kamar tsohuwar tsaka. A ɗakin Fati kuwa ko da Sajida ta koma sai ta ji zaman wajen ya ishe ta, sannan ga kishi da haushi da ke nukurkusar ta saboda ta ga ƙawarta da wata sun fita waje. Shi yasa ta ji gara ta bar wajen baki ɗaya. Me zai faru? Sajida na fitowa wata mota ta haske ɓangaren su mai jama'a. Take ta hango su Hadiza a tsaye a jikin motar da ta shiga ɗazu. Numfashinta ne ya nemi ɗaukewa lokacin da gwaggwaro haɗi da hular gashin mai jama'a ya suɓuce ya faɗo wajen shiga mota. Sajida ta ƙara girman idanuwanta yadda za ta kauda zarginta, nan take ta gane Hadiza wacce suka haɗu ce a gidan 'yan makaranta. Ta tambayi kanta, dama Jumansi ba mace bace namiji ne? To ko ita ma Hadizan ba mace bace, kai gaskiya ita Hadizan mace ce, sai dai Jumansi namiji ne, inda da rana ne nan take za ta harbo jirgin shege. A gaban idonta suka zo suka wuce ba tare da sun ganta ba, a nan take jikin Sajida ya bata lallai babu shakka su Hadiza 'yan sandan farin kaya ne. Ta faɗa a fili, ina ma Hajiya Bara'atu tana wajen nan, ina ma bata je ƙasar Nijar ba, ya kamata in faɗa mata halin da ake ciki yanzun nan ba sai gobe ba. A can Kaduna gidan Ramla kuwa mai gadi ne ya ji ana ta bugun ƙofa, ko da ya leƙo sai ya ga mota ta yi fakin kusa da ƙofa, ga wasu ƙarshe biyu suna muzurai kamar su ci babu, kowanne fuskar samartuk kamar hadari. Kafin su yi magana ya riga su da faɗin, Alhaji Aƙilu bai riga da ya shigo ba idan shi kuke nema. Ba su tanka masa ba suka fara yunƙurin shiga gidan ba tare da izininsa ba, don haka ya fara ƙoƙarin hana su shiga haɗi da faɗin, babu kowa fa a gidan nan sai 'yar aiki, me za ku je ku yi? Ba su saurare shi ba suka banke shi suka shiga, haɗi da mannawa bakinsa baƙin gam, sannan suka ɗaure shi suka saka a cikin ɗakinsa suka kulle. Ishaya ɗaya ne daga cikin mutanen da ke wa Hajiya Bara'atu aiki, tare da bawa dukkan wanda ya shiga gonar ta kashi, ba shi da tausayi kamar Fir'auna yake. Kazalika shi ma tsohon mai laifi ne a ƙauyensu da ke jihar Naija. Ya ƙware wajen yi wa yara ƙananu fyaɗe, kai har ma da tsofaffi bai bari ba. Fyaɗen da ya yi na ƙarshe wanda ya sanadin rasa rai shine na wata ƙaramar yarinya 'yar watanni 5, hakan ya sa jaririyar ta mutu. Da aka kama shi ya daka wa 'yan sandan da ke duti a ranar kashi ya gudu. Ba sajan da yake yi a yanzu shine a da can fuskarsa samar take babu gashi, amma a yanzu idan kuka gan shi kamar dodo, gashi ne buzu-buzu kamar gwaggon biri. A tare da shi akwai Rayyano. Rayyano dai kusan aiki biyu yake yi wa Hajiya Bara'atu. Bayan kai ta unguwa, yana kai mata hajar siyarwa duk inda take buƙata a gidajen matan masu hannu da maiƙo. Shi ma tsohon mai laifi ne, damfara ya yi wa wasu alhazawa a can ƙauyensu. Shi ne fayoyo gudun hijira ya dawo Kaduna, amma dama shi ɗan jihar Katsina ne. Dukansu su biyun sun shigo rayuwar Hajiya Bara'atu ne da manufofi masu yawa. Manufar Rayyano bai wuce ya damfare ta ya gudu ba, yayin da manufar Ishaya ita ce ya huta da ita. To amma duk sai suka ga manufarsu ba komai ba ne idan aka kwatanta da nata manufar da take da shi a kansu. Ishaya ne ya buga ƙofar falon Ramla, jim kaɗan suka ji tafiya an zo an buɗe.
To sai suka ji siririyar muryar mace na faɗin, "Waye?" Ishayi ya ce, "Mu ne, saƙo muka kawo, in ji Hajiya Ramla. Ta ce ki ajiye mata sai ta dawo." Jin haka ya sa ta buɗe ƙofar, cikin rawar baki ta ce, "Ina saƙon?" Ba su amsa ba sai da suka shiga falon sosai. Sannan Ishaya ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne balle girmama baƙo? Ko da yake ba gaisuwa muka zo ki bamu ba." Ya rufe ƙofar yana mai ci gaba da faɗin, "Rayyanu, ka tsare ta a nan, zan shiga lungu da sako in binciko tarkacen Surayya. Ke, ina ne ɗakin barcin uwar gijiyarki? Nuna min, ta nan zan fara bincike na." Jikin Rakeke ne ya shiga rawa don tsoro, saboda yadda yake mata maganar cikin tsawa kamar zai hallaka ta. Zatanta yanzu shine ƙila ɓarayi ne, kada su je su kwashe wa Ramla gwalagwalanta. "Ke, wai ba magana nake miki ba, kin tsaya kina rawar jikin banza? Yanzun nan jikinki zai gaya miki." Jikin Rakeke yana tsuma ta nuna ɗakin barcin Ramla. Ishaya ya shiga ya bar Rayyana yana gadinta. Ishaya ya duba ɗakin barcinta da na mai gidan Ramla, haɗi da ɗakin ajiye abinci, kicin da su ban ɗaki. Kai babu inda bai duba a gidan ba, amma bai ci sa'ar ganin akwatin da aka kwatanta masa ya ɗauko ba. Ya dawo falo gaban Rakeke ya daka mata tsawa. Take ta saki fitsari a tsaye. "Ina kuka kai kayan Surayya?" Bakinta yana rawa, hawaye yana ambaliya a kumatunta take faɗin, "Wallahi na rantse da Allah ban san komai game da kayan ba. Rayyanu, ka je ka sake dubawa, ka fi ni sanin irin kayan da akwatin Surayya, don an ce da kai aka je kasuwa aka siya mata." Yana maganar yana ƙarewa Rakeke kallo. Rayyani yana ba da baya, shi kuma Ishaya ya fara gwada mata maitarsa. Hakarsa bata cimma ruwa ba suka ji ana bugun ƙofar falo. Take suka shirya mai yiwuwa. Wato ko dai su yi nasara ga wanda tsautsayi ya kawo a irin wannan lokaci, ko kuma a yi kare jini biri jini ko mutuwar kasko. Ko da suka buɗe ƙofar sai suka ga mai gadi riƙe da gora. Ishaya ya mangare shi, haɗi da amshe gorar, ya maka masa kusan sau uku a kafar da ya yi amfani da ita ya zo ya hana shi rawar gaban hantsi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.